Khadimul Islam ko kuma Kadamal Islam. Ai abinda mai girma tsohon gwamna ya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu abin da ya sai illa recruiting ɗin 'yan daba da yara, ko in ce matasa, wanda ba san mutuncin, ba san darajar manya ba. Idan ka duba irin yaran da suke fitowa suke zagin sarakuna, suke zagin mai girma gwamna. An shi wannan mutumin da ake kira Khadimul Islam bai taba fitowa ya tsawatar musu ba. A yau a jihar Kano, Abdulrahman, idan za a sa maka wuka a ce ka fito da mutum ɗaya wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mayar mutum, ba za ka iya fito da shi ba. Wanda aka ɗauko mara ilimi aka kai shi ya je ilimi, ya zo ya zama mutum, yana taimaka wa jihar, yana taimaka iyayensa, yana taimaka al'umma. Babu wannan mutum fi a irgawa. Idan ka duba za ka ga yau sun yi taro, sun auna nauyinsu. Domin idan ka duba za ka ga taron, ko ni yanzu idan ni nake da kuɗi, nake da fawa irin tasu, zan tara wa'annan mutanen, domin ba masoya ba ne. 'Yan mutanen ma da suka tara mutane ne wanda suka je suka biya su, aka ɗauko su, aka biya su aka kasuwa. Da idan ka duba ka ga iya wani ɗan waje ake haskawa, wani ɗan kwiɓi, ba a zagayewa a haska wajen gabaki ɗaya. Mutane ba sa tare da wannan tafiyar. Mai girma gwamna ya jefa kanshi cikin mutane marasa daraja, wanda kamar yadda muke tunani wa'annan mutane ba abin da za su iya mishi. Ba za su iya mishi komai ba, ba za su iya ci mishi zaɓe ba, ba za su iya kawo mishi mutane kamar yadda mai girma jagora ya kawo mishi jama'a ba.
Amma baka gani dama ya ce shi yayi ne ba don kansa ba, yayi ne saboda ciyar da jihar Kano gaba. To ai maganar zai samu wani abu ko ba zai samu ba, wani sai ce ai kamar bata taso ba, tunda sun riga ma a maganar takara in wannan zaka sun riga sun sa hali masa, sun ce ya wuce, babu hamayya.
To Abdurrahman, ai wannan maganar saboda jihar Kano hira ce, ai labari ne Abdurrahman. Mun sha faɗa a baya ma, na gaya maka wannan labari ne. Al'ummar jihar Kano su suka zaɓe ka, su suka kawo ka a jam'iyyar NNPP. Ka fita ka koma cikin maƙiyan da ba sa son ka, ba sa yin ka, ba su taɓa yin ka. Ka bar al'ummar da suka zaɓe ka, ta ya za ka ce saboda al'ummar jihar Kano kai? Su wanda suka kawo ka suka fito da kai ba sa yin abu saboda al'ummar jihar Kano kenan, abin da yake so ya faɗa kenan. Wannan labari ne, son zuciya ce Abdurrahman. Kuma mun gode wa Allah da abin da muka gani yau. Mun gode wa Allah tun kamun a je ko ina. Allah ya nuna musu su suwaye.
E, me kuka gani kenan misali, jama'ar ce kuka gani ko misali a irin tarbar da aka masa kuka gani, me kake nufi?
Mun ga babu komai. Idan ka duba ma akwai wasu wanda na gani yan cikin jam'iyyar APC abinda suke cewa wai za su je stadium siyan waya mara screen. To mai girma gwamna ne kenan, shine waya mara screen kenan. A cikin jam'iyyar APC ma fa kenan. Ba yi suke ba. Ba su yadda da shigowarsu ba su kansu 'yan cikin jam'iyyar APC. Za mu je siyan waya mara screen. So wannan abun ya nuna cewa ya ɗauki kansa ne daga cikin haske ya kai kanshi cikin duhu.
To amma wani sai ya ce misali me yasa a bayan ba a ji kun tsawatar ko kuma kun ba shawara da cewar a wannan tafiya kai yayi ta jira misali a tafi da jagoran ku ba?
To Abdurrahman, mutumin da yake shekara kusan 60, wanda shi ya mori jagoran fiye da mu, mu fa ba more shi muka yi wai an ɗauka an bamu ba. A'a, abin da muke gani jagoran da tafiyar tana yi shine abin da yasa muke son jagora. Kowa yana gani, duniya tana gani yanda ake ɗauko 'ya'yan talaka ake mai da su mutane. Wannan mu shine ya kama cikin tsarin nan. Amma ni babu wani abu da ya taɓa samu na direct na wannan tsarin, babu shi. Kawai ƙauna ce da al'umma da muka ga cewa tabbas ana taimaka al'ummar jihar Kano, kuma dan talaka ake yin tafiyar. Amma mai girma Abba Kabir Yusuf ai shine ya kamata ya fito ya shawarci wasu su shigo cikin wannan tsarin, domin idan da wanda ya alfana da wannan tsarin shine number one.
Idan kana maganar dan talaka ake yi, magana suke fata Abba Gida Gida ya haɗu da Khadimul Islam, wanda ya yi ayyuka da dama gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin da yana mulkin Kano, sannan kuma ga gwamna Abba Kabir Yusuf sun ƙara haɗuwa. Cewa ake zai ƙara shige masa gaba ne, ya ƙara nuna masa hanyoyin da za a ci gaba da ɗora jihar Kano kan tafarki na gari, sannan ayyukan da ya ɗebo manya kamar da shi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, wai su ƙarasa tare, yana ba shawarwari. Ba ka gani wannan shine abin da ya kamata a ce dama talakawan sun buƙata, kuma gashi gwamna yana yi?
Abdurrahman, Khadimul Islam ko kuma Kadamalmal Islam. Ai abinda mai girma tsohon gwamna ya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu abin da ya sai illa recruiting din 'yan daba da yara, ko in ce matasa wanda ba san mutuncin, ba san darajar manya ba. Idan ka duba irin yaran da suke fitowa suke zagin sarakuna, suke zagin mai girma gwamna. An shi wannan mutumin da ake kira Khadimul Islam bai taba fitowa ya tsawatar musu ba. A yau a jihar Kano, Abdulrahman, idan za a sa maka wuka a ce ka fito da mutum ɗaya wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mayar mutum, ba za ka iya fito da shi ba. Wanda aka ɗauko mara ilimi aka kai shi ya je ilimi, ya zo ya zama mutum, yana taimakawa jihar, yana taimaka iyayensa, yana taimaka al'umma. Babu wannan mutum. Ai ya ɗauki wuƙa ne ya daɓa wa kansa. Me ya haɗin mai girma gwamna? Ta ya za ka haɗa mai girma gwamna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ai kamar haɗa koko da giya ne ai.
To amma misali ba za ku zuba ido ku ga irin yadda tafiyar za ta kaya ba? Ba mamaki fa kila ku sha mamaki kuma ku ga tsarin ya fi na lokacin yana tare da jagoran ku tafiya yadda ya kamata.
Ai babu abin da za mu tafiya, ai mun ga yadda za ta kaya ai. Ai yau ta riga ta nuna yadda za ta kaya. Duk wani mai mukami fa na jihar Kano yau yana wajen. Vice President yana wajen. Amma mutanen da aka tara, bai fi wani Rabul Aminu Warkar ya fito ya taro ya tara wannan mutanen ba. Vice President yana wajen, tsohon gwamna yana wajen, sanatoci guda biyu suna wajen, 'yan majalisun tarayya na jihar wajen 80 ko 90% suna wajen, gaba ɗaya ciyamomi suna wajen, amma wannan 'yan jama'ar aka tara. Ai mun ga inda tafiyar za ta je ai.
An ce Warkal kun je kun wai kun hore masa kunne, ya baro tsarin da yake inda aka ba shi mukami a matakin jam'iyya, ya dawo tsarin ku na Kwankwasiya, wanda a baya ce kun wofantar da shi ko kuma ba ku masa abin da ya kamata ba. Ya aka yi haka ta faru kenan?
Ka san Abdurrahman, wani lokaci Allah yakan jarabci bawa da wani abu wanda daga baya kuma idan mai rabo ne Allah sai ya taimake shi sai ya gane gaskiya. Honorable Aminu Warkal, Allah ne ya jarabce shi ya kauce tsari, kuma yanzu Allah ya da shi kan tsari, domin Allah Subhanahu wata'ala yana son shi. Saboda na farko mutum ne mai ibada, mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai taimakon al'umma, mutum ne mai son ci gaban al'umma. Shi sa mu al'ummar ƙaramar hukumar Gwale muke kira da mutane su fito ƙashinsu da kwarkwatarsu, su zo su tsaya, mu tsaya mu tabbatar da sai wannan mutum ya shugabance mu, domin tun daga kan Husari zuwa yau ba mu san menene shugabanci a majalisa ba, ba mu san daɗinta ba, sai dai mu gani a maƙota. Wannan mutum ne Honorable Aminu Usman, sorry, Aminu Warkal, mutum ne mai wanda ya san abubuwa da yawa, wanda yake da experience na abubuwa da yawa. Idan ka duba za ka ga tsohon ma'aikacin tsaro ne. A ƙaramar hukumar Gwale muna fama da rigingimu na tsaro, na daba, na abubuwa, wanda mutum ne wanda yana da experience zai taimaka. Mutum ne wanda ya taso a cikin talakawa, ya san meye matsalar talakawa, ya san hanyoyin da zai biya magance ya kawo mafita ga talakawa. Irin wa'annan mutanen muke so a yanzu a ƙaramar hukumar Gwale, kuma alhamdulillah mun sami Honorable Aminu Warkal.
Da a baya ya soki tsarin naku, ya ce gaba ɗaya ma ba shine wanda ya dace da shi ba.
Ai dama duk da ya bar tsarin, idan ka duba za ka ga bai taɓa yin wani kalami mara daɗi ga jagora ba, kuma har daga tafiyar shi zuwa jiya da ya dawo, duk wani abu na gaskiya Yakan fito da shi ya faɗe shi. So mutum ne wanda ya tafin amma kuma zuciyar shi tana nan, ya san gaskiya, ya san tsari na ci gaban al'umma. Shi yasa ma ya kasa zama a can ɗin har ya ajiye mukamin shi ya dawo nan. So muna fata wannan mataki da ya ɗauka ya zame mishi alkhairi, ya zame wa al'ummar jihar Kano da mutanen ƙaramar hukumar Gwale alkhairi.
Na'am, to a ƙarshe wane saƙo za ka rufe mana da shi, lokacin namu ya to karkarewa?
To, saƙon da za mu rufe da shi, Abdurrahman, mun ga an fara ba da gudunmawa ga wannan jarabta ko ibtila'i da ya samu al'ummar jihar Kano. Muna fata al'ummar wannan kasuwa, mutanen da wannan abu ya shafa, su bibi kadin dukiyarsu, kar a yi musu audio money. Kuma sun san wannan gwamnatin akwai 'yan handama da babakere a ciki. Kar a zo a ce an baku kaza, su tafi su je su bibiya su ɗau 95%, su baku 50%, su baku 5%. Muna fata za ku bibiya ku karɓo haƙƙin mutane ku ba su. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, lokaci ya yi da ya kamata wa'annan kasuwannin a ɗauke su daga cikin birni a kai su wani waje, a samu wani space wanda za a samar musu hanyoyi wanda za a guje wa samun wannan matsaloli a nan gaba.